Assalamu alaikum warahmatullah. Harkan ARCEP nan, cikin bayanin su jiya suka ce kusan mutum 500 suka ruga da gudu siya cikin su don su yi takardu. Wannan babban matsala ce a Niger. Daga wani bin hukuma ta hiddo bayani, ta yi barazana, sai kaga 'yan ƙasa sun ruga da gudu sun je sun ba da kansu. Wannan matsalan shiga 'yan ƙasa shine na cewa ban mu binciken haƙƙinmu. Idan wani decision ya hito, sai mu ga a'a, tsoro muke, don mu kare kanmu bar mu je mu yi abin da aka ce mana. Sai kullum ya zamanto hukuma sai ta riƙa ɗaukan decision tana kumtata mana, kuma har kullum talaka shine zai riƙa wahala. Sai mu je muna yin abubuwa ba don muna so ba, don ganin mu idan mun yi su kariya ne. Ana zancen kusan miliyan 5, ana zancen takardu, ana zancen karari tun na 2018 kahin a yi Starlink. Starlink an sa yarjejeniyanta 2024. To duka mai Starlink yanzu an ji an ɗora mishi doka ta 2018. An dai an yi bincike, akwai wasu zalunci. Wani mai Starlink ne yake da yanzu miliyan 5 da zai riƙa zuwa yana takardu? Ya kamata 'yan ƙasa mu san cewa in decision ta hito daga hukuma, mu bincika mu san haƙƙinmu don mu gani ya ne zan mu iya kare mu, ba kawai mu ɗauki kanmu ba mu ruga da gudu mu je wai san don mu ce gashi nan a yi mana takardun. To har yanzu ARCEP su kansu ba su da ma bayanin takardu. Kun gani cikin bayani wai shi kanshi mai magana cewa yake ku zo ofisinmu don mu muku bayani. Yana so yanzu wanda yake da kenan Starlink a Diffa ya hayo mota ya je Niamey kawai don a gaya mai menene règlement. 'Yan ƙasa, mu diba kanmu, mu sa hankinmu. Wannan shine zan mu iya kare kanmu. Allah ya samu dace.